Ya tabbata a cikin hadisul Qudsi, hadisin Abu Dharr, Allah yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Yace ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, ma'ana a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa jariri na ƙarshe wadda shi daga haihuwarsa sai tashin duniya, mutane da aljanu, ya ce inda za ku kasance a kan zuciyar mafi tsoron Allah har zuwa ƙarshen duniya, wa ya fi kowa tsoron Allah? Annabi sallallahu alaihi akshakum wa atqakum lillah. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah. Na ya ce idan da za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ma za da zalika fi mulki shai'a. Allah ya ce ba zan daɗu da komai a iko na ba. Tun daga annabi Adam a ɗauko har ɗan Adam na ƙarshe, mutane da aljanu, Allah ya ce inda kowa zai zan mai tsoron Allah sau da ƙafa, ma za da zalika fi mulki shai'a. Allah ya ce wannan tsoron Allah ba zai ƙara mun komai a mulki na. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda mutanenku da aljanunku, na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za su daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A duba tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshenta, wa ya fi kowa fajirci? Sai a ce kowa ya daidaita kamar a ce Fir'auna, haka ne ko? Ko irin su Abu Jahal. A dubi maras arziki na ƙarshe, sai a ce to kowa haka yake, ba ɗan arziki ba ne. Allah ya ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai rage komai a iko na. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, za su tsaya a wata farfajiya guda ɗaya, a share wani fili, a samu wata farfajiya da suka fara rayuwa a bayan ƙasa har zuwa ƙarshe, mutane da aljanu, a tara kowa ya tambayin bukatarsa. Kai ya sa fa a a'taitu kulla insanin mas'alatahu. Allah yake kuma na bashi duk abin da ya roƙa, ma naƙasa zalika mimma indi. Allah yace bai zai rage abin da nake da shi. Yanzu iya ƙwaryar masallacin nan akwai wani wanda ya isa ya tara mun ce kowa ya gaya mishi abin da yake so? Mutum ɗaya in ya ɗauko lissafin waɗansu daloli, shi kenan an karya shi kenan. Allah ya ce to tun daga farko, tun daga na farko ganu dukan a haɗu a fili ɗaya. Allah ya ce na ba mu kowa dama ya roƙe ni abin da yake buƙata, na kuma bashi. Ba fa abin da yake da shi zai ƙare bai ce ba zai ragu ba, ba zai ragu ba. Jama'a, wannan bayani da Allah ya mana yana so ya nuna maka cewa shi ba bai da bukatun tsoron Allahnka. Tsoron Allahnka ba zai daɗe shi da komai ba, fajircinka da lalacewanka kuma ba zai cutar da shi ba. Sannan abin da kake nema a gunsa ba zai rage shi ba, sannan abin da yake da shi, shi kuma bai da buƙatar naka. Idan ka ga mutum na karatun Alkur'ani, makansa yake, liman makansa yake, ladan makansa yake. In ka ga mutum mai yawan sadaka, makansa yake. Duk wanda ya yi, idan ka ji mutum ya yi ashar, wa kansa ya yi wa. Za a ɗauki ashar ɗinsa a rubuta ma yayansa ne? Wa kansa za a rubuta ba. Saboda haka shari'a mu bi ta sau da ƙafa. Ita ce.
Ce rayuwar rayuwa ce mai albarka. Allah ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sai ya ce fattabi'ha. Allah ya ce mun dora ka akan shari'a mai albarka. Allah ya ce ka bi ta. Saboda ka wasa wasa, kar ka yi wasa da addini. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka riƙe addininka da kyau. Wannan addini wallahi shine suturarka. Da addini ake samun aljanna, da addini ake samun komai, da addini ake samun tsira a duniya da lahira.